Nan kai akwai otal, suka ce wancan hasken otal ce, sun taɓa ma kwana wurin. Ina tafiya kawai, ni ban san hawa ban san shiɗa ba, sai dai ni ji kebur. Sadda ni ji sun jeho kebur, sai Allah ya taimaka ni jeho hannuna haka. Ni waigi ga maƙogaro na, ni riƙe. Muna ta kokuwa da su su uku. To nan ne sai suka mace man kebur, suka wurgo ne baya. Suka jefar da ni cikin haki.
Gaskiya nan wurin dama ba a tsaya nan. Ni ko an tare ni nan, in ba na san mutum ba, gaskiya ba na tsaya ba. A dama area nan haka suke.
Sai muka ji mai nafen yana kuwa, yana cewa da Allah da Annabi a taimaka mai, barayi barayi. Muka rugo kuma a lokacin shi mai nafen, wa'inda suka ɗauki nafen din sun riga da sun gudu.
To jama'a masu bibiyan mu, waɗannan ko in ce wannan bawan Allah da ya fara magana a cikinsu, irin wannan abun ne da ake ganin ya tafi kuma ya dawo. Wasu bayan Allah ne suka nuna musu cewa wasu direbobin tanka ne suka ɗauki bawan Allah nan suna ta yawo da shi, ashe ɓarayi ne. Suka yi amfani da kebul suka shaƙe bawan Allah nan har sai da ya suma ya farfaɗo, kuma suka gudan mashi da keke napep. Nan saman nan da za ku gani wannan rubutun da ko wannan hoton da kuke gani a sama, wani lungu ne suka kai shi inda gurin akwai duhu, ba kowa, ba motsi. Kamar dai ku ma masu sauraron mu, ko in ce masu kallon mu, kuna ganin yadda wannan gurin yake. Suka sa shi wannan lungu, suka nuna mashi cewa akwai hutar gurin. Da suka shiga gurin ne suka mai wannan aika-aikan. To na san za ku so ku ji yadda abin ya kasance. Bari mu je mu ji yadda labarin yake.
Daga Badarawa na ɗauko su, suka ce in kawo su yanzu otal. Su direbobin tanki ne, suna neman wurin da za su kwana. Na ɗauko su, muka shirya 800, suka zo suka ce ba ɗaki. Ni ce na mamaki ya za a ce ba ɗaki. Suka ce in na san wata otal in kai, sai suka ce in kai su Katsina Road. Ni kai su can, suka je kuma aka ce akwai ɗaki amma ba ruwa. Sai suka ce in dawo da su inda ni sani. Sai ni ce to mu tafi da su can wajejen area na Club, ba a rasa otal. Don da sun can wajen akwai otal otal. Muna zuwa sai suka ce in dai dawo da su ta yanzu su ƙara tambaya. Muka zo nan ba su samu, sai suka ce mu zo nan. Nan kai akwai otal, suka ce wancan hasken otal ce, sun taɓa ma kwana wurin. Ina tafiya kawai, ni ban san hawa ban san shiɗa ba, sai dai ni ji kebur. Sadda ni ji sun jeho kebur, sai Allah ya taimaka ni jeho hannuna haka. Ni waigi ga maƙogaro na, ni riƙe. Muna ta kokuwa da su su uku. To nan ne sai suka mace man kebur, suka wurgo ne baya. Suka jefar da ni cikin haki. To nan ne na suma, zuwa can ni farga, sai ni dinga wayo a taimake ni, a taimake ni, barayi sun anshe man keke. Nan ne ina gudu ina faɗuwa, Allah ya taimaka har ni kawo nan, sai ga mutane kowa ya zo.
Kamar za su ɗauki tsawon wani lokaci ne suna yawo da kai?
To ni tsawon lokacin da za muka ɗauka da su zai kai irin minti zai kai minti 40 zance, don ya yi 30.
Kamar da misalin ƙarfe nawa irin ka ɗauko su misali a sashenka?
Gaskiya saboda ban duba time ba, ban iya kawo ga lokacin, amma dai 8 ta wuce.
Yanzu kenan za a kusan minti 40 kenan da faruwa
Za a iya kai minti 40.
Amma lokacin da ka ɗauko su, akwai wani irin bayani da ka ji sun ɗauke ka da surutu ko labari?
Bayanin da suka yi dai na surutu na otal ne, sai na tankin su da suka baro yaro ga wuri, sun baro tanki, sun baro yaro zai kwana ga wurin, suka ce su sun yi son dai otal inda hankalinsu zai kwanta. Saboda in suka kwana cikin mota hankalinsu dai bai kwanta. Su ko Lagos suka kai kaya sun saba su kwanta cikin su bar yaro su te su kwanta a otal. Kawai zancen ɗaya na ji suna yi. To don da na ji suna wata mummunan wani mummunan zance, ba zan yarda da su ba.
To amma ita keke napep ɗin yaya take da kai, naka ne ko?
Keken nan face aka sai man. Duka yanzu ban wuce sati 4 ba da gama keken.
Akan nawa aka baka ita?
An bani keken akan 1,300,000.
To nawa ka tara kenan yanzu?
Na gama biyan wa'ancan kuɗi. Don yanzu haka ma takardun keken ma ban anshe su ba, suna hannu.
Yanzu ka gama biya kenan?
Na gama biya, yanzu haka ma na yi magana da mai keke, za ta ban takardu, ta ce ta duba takardun nan in bari za ta hito man da su.
Kamar irin keken wani kala ce da kuma namba shi?
Keken bajan ne, baƙin tamfal. Za a ga NDA basu, za a ga 15.
Number 15 kenan.
Eh, 15 kenan ko?
Muna can ne sai mun ji kawai yana kuwa, "Wayyo barayi, barayi." Ni ma ban ɗauki abin da serious, sai wannan suka cewa barayi ne, mu zo mu taimaka mishi. Ko da muka zo sai muka samu hama, ni dai ban gama keke ba, amma wayancan sauran sun ce gaskiya sun ga an kashe keke a can. Da muka buɗe gate ma wani ya shiga gidan can, to sun ce sun ga kashewan Keke. To daga nan dai sai muka ji kuwan shi. Daga kuwan shi da muka ji, ko da muka ƙara so kawai ga kebul a hannun shi da sun sami kebul a wuya. To banda wannan mu ba mu san komai ba gaskiya.
To amma ya yanayin gurin? Gurin akwai haske ko babu haske?
A wurin nan ba haske, saboda daga nan gidan can ne zuwa wannan wurin ne, tsakanin wannan gidan ne. Dama wurin nan dangerous place ne, ana yawan kama wayoyi da sauransu dai a wurin. Sai wannan 'yan sandan da suka fito a nan muka haɗu a nan. Dama gaskiya nan wurin dama ba a tsaya nan. Ni ko an tare ni a nan, in ba na san mutum ba gaskiya ba na tsaya ba. A dama area nan haka suke.
Mu dai muna zaune can inda muke aiki. Lokacin oganmu ya shigo gida, sai muka ga mai napep ɗin yana biye da shi baya, kuma ya zo daidai wurin ruwan can ya kashe napep ɗin. Bayan an kashe napep, oga ya shigo gida, an kulle gate, sai muka ji mai napep yana kuwa, yana cewa da Allah da Annabi a taimaka mai, barayi, barayi. Muka rugo, kuma a lokacin shi mai napep, wa'inda suka ɗauki napep ɗin sun riga da sun gudu. Yana nan kuma lokacin ashe ya ɗan ma suma daga bayan nan.
Amma ku mazauna gurin ne, yaya hatsarin gurin yake? Domin kira da masu ababen hawa su mai da irin su shiga taitayin su zuwa gurin.
Eh to, muna gaya musu dama irin wurin nan ba a tsayuwa wurin, saboda mu iya inda muke zaune can, kowane ne mai abun hawa ya dan wuto mu, za mu ce to irin wuraren nan dai gaskiya bai da kyau. Mu dama iya gate ɗin can inda muke zama, ƙofar gidan oga, duk wani mai ababun hawa in ya zo sai mun tambaye daga ina, sai ya ce ai nan yake layin, sai mu bashi ya wuce. To Allah ya sa dai a lokacin shi mai napep ɗin bai ƙarasa ba, ya tsaya wajen hakukuwan nan ne.
Masu bibiyan mu, yanzu mun zo da wannan bawan Allah wanda aka ƙwace wa keke napep ɗin shi. To yanzu ga wani daga cikin ɗan uwan shi zai magana. To ya kuka ji wannan labari, kuma me za ku ce game da 'yan uwanku?
Allah mayar da alkhairi, Allah sa ya zauna ne.
To mun je wurin police, wurin 'yan sanda, an ɗauki sunayen shi da kuma abubuwan da ya kamata a yi. To addu'a da muke dai, Allah ya sa a dace. Kuma masu irin wannan sana'o'in, duk da dai da kaddara ce, idan kuka ga abin da ba shi ba, gada ku yadda. Dan cikin labarin da yake bayarwa, da ya nuna gurin bai san, bai yadda da gurin, suke cewa wancan inda kake hango fitilan nan, idan muka je gurin, gurin ya fi daɗin zama. Kamin ka ce me suka mishi wannan aika-aika. To Allah ya sa mu dace. Dan matso to sai ka haska shi ku gani. Gashi dai mun riga mun kawo shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Mun gode, malam.
To masu bibiyar mu, kun dai ga yadda abin ya kasance, kuma kun ga yadda irin lungun yake. Ku masu sana'a keke napep, ya kamata, ko in ce masu sana'a ababen hawa, ku riƙa ankara, ku duba ku gani, ba kowa ba ne za ku yarda da shi. Yanzu a je abin da aka ma bawan Allah ne, ya riga ya kashe, ya riga ya gama biyan keke napep ɗin nan, yana jiran kawai a bashi takardu ne, daga ƙarshe sun ƙwace. To wannan abun da me ya kama? Allah ya sa mu dace, muna godiya.